Sannu a hankali an fara zuwa gaɓar da muke ta yi ma al'ummar duniya ishara cewa bayan ƙasar Iran, Turkey ce next target ɗin ƙasar Yahudu a Gabas ta Tsakiya, wanda tun kafin a kai ga kammala yaƙin su ma da ƙasar Iran sun fara sharar fage, suna so su ƙulla rikicin ya fara tabbatuwa. Daga bisani, a nazari da lissafi irin nasu, idan sun yi nasara kawai za su ci gaba daga inda aka tsaya ne tsakaninsu da ƙasar Turkiyya. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ƙasar Turkiyya ta yanke shawarar yin military alliance tsakaninta da sauran ƙasashe irin su Pakistan da ƙasar Saudi Arabia. Duk da kasancewar tana cikin ƙungiyar NATO, ta san cewa fa a lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakaninta da ƙasar Yahudu, ƙungiyar NATO ba za ta goyi bayanta ba. Yanzu haka maganar da nake muku, ƙasar Yahudu ta fara tsokanar Turkiyya da yaƙi a cikin ƙasar Siriya. Ta fara kai hari kan kadarori da wasu daga cikin kayan yaƙin ƙasar Turkiyya da ke cikin ƙasar Siriya, wanda wannan tsokanar faɗa ne kai tsaye. Tuni ƙasar Turkiyya ta fara mai da martani na fatar baki da mai da tsatstsauran gargaɗi cewa idan wannan harin yana nufin tabbatacce ne na kai tsaye, a kai tsaye ta kai waɗannan hari ne kan sansani da kayan yaƙin ƙasar Turkiyya, to fa hakan na iya sa ƙasar Turkiyya ta mai da zazzafan martani kai tsaye na ƙasa da ƙasa a tsakaninsu. Domin duk inda wani sansani yake na sojin wata ƙasa, idan fa ka sake ka farmaki wannan sansanin, ba sansanin ka farmaka ba, ƙasar ka farmaka. Na daɗe ina gaya ma mutane waɗannan maganganu, kamar misali mutanen da suke ganin ana kai hari kan sansanin sojin ƙasar Amurka a wasu ƙasashe, to ai wannan sansanin ƙasar ce. Haka ƙa'idar take, duk ƙasar da wata ƙasa ta je ta kafa sansanin soja a wannan yanki, to wannan sansanin sojan yana wakiltar waccan ƙasar ne. Saboda haka duka sansanin ƙasar Amurka da Iran take kai farmake-farmake a ƙasashen Larabawa, tana kai ma ƙasar Amurka farmaki ne. Kamar yadda yau ko ba yaƙi ake a tsakaninsu ba, kawai ka je ka mamaye sansanin wata ƙasa ka kai mai hari, to ai ka taro yaƙi da waccan ƙasar, ka kai ma ƙasar ta hari, domin sojojinta ne da al'ummarta a cikin wannan sansani. Wannan shi ne matakin. Wannan fa hari da ƙasar Yahudu ta kai ba cikin rashin sani ba ne wallahi, tana sane ta kai shi. Dama ai tuni sun riga sun faɗi cewa ƙasar Turkey ita ce next target ɗinsu, kuma ga shi nan sun fara ƙulla hanyar da za su bi su mai da abin ya zama yaƙi na gaba da gaba. Bayan an kammala yaƙinsu da Iran, sai su afka ma ƙasar Turkiyya. Yanzu dai sun samu ƙasar Amurka tana nan tana ji musu da ƙasar Iran, saboda haka har yanzu sun samu damar yin wani next plan ɗin. Wannan ambition ɗin nasu yana da matuƙar hatsari. Har na ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya aiko musu da saƙon gargaɗi, wanda shi a tashi fahimtar ma ambition ɗin mutanen nan ya wuce gona da iri. Ma'ana wai su fa a irin nasu tunanin ƙarfin ikon da suke so su samu a Gabas ta Tsakiya, su kaɗai suke so su same shi. Suna so su kori duk sauran ƙasashen duniya ba. Yanzu irin yadda Rasha take da interest akan wasu ƙasashe, irin Rasha ta fita ta bar musu yankin gaba ɗaya. Yadda irin su Ingila, su Faransa suke da interest a cikin wasu ƙasashen Larabawa, su fita su bar musu. Amurka da take da iko take sarrafa yankin, su fita su bar musu. Su ne nan suke so su zama sarakuna na Gabas ta Tsakiya, su za su sa, su za su hana, su za su naɗa shugaban ƙasa, su za su faɗi kalar siyasar da suke so a yi a ƙasarka. Wannan gaskiya tana nan, za ta fito muku ƙarara, za ku ganta a zahiri. Duk mutumin da yake tunanin wai ya ma yi kai ka ji ɗar a ranka ma ba ka fata a yaƙi mutanen nan ko a yi nasara a kansu, to ban san kai wani irin mutum ba ne, ko ya ka fahimci siyasar duniya, ko kuma ba ka gane komai ba ne. Jama'a, ku ji fa, Putin ne ya gano wannan tunanin nasu fa. Su yankin suke so kamar a ce a mallaka musu, ya zama nasu ne kacokan, su suke sarrafa shi. Ya musu wannan gargaɗin cewa wannan abu da suke tunanin za su samu zai iya janyowar watsewar ƙasarsu ma, su ma su rasa tasu ƙasar. Wannan gargaɗi ne musu ai. Kuma da gaske ne, ku je ku kalli yadda suke tsara abubuwansu. Hatta ita kanta ƙasar Amurka so suke su gama aiki da ita, sannan su nuna kamar ta bar musu sauran yankunan, ita za ta rinƙa sarrafa waɗannan ƙasashe. Abin da suke buƙata kenan. Su kuma sauran ƙungiyoyin NATO, duka wannan yanki yanzu ba naku ba ne, mai wuri ya zo mai tabarma ya naɗe. Ƙarfin ikon da suke so su samu kenan. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙungiyoyin NATO suka ƙi yarda su taimaki Amurka akan su taimaka ma Amurka a taimake su su murƙushe Iran, su murƙushe ƙasashen da suke so su murƙushe. Wannan abin a lissafe yake. Jiya na yi bidiyo na muku bayani kaɗan daga cikin waɗannan dalilai. Ƙasashen nan na Turawa duk sun riga sun kalli wannan faɗan a tebur, sun san a ƙarshen shi me ake so a cimma, sun san faɗan nan na zalunci ne, babu gaira ba dalili, ga waɗanda ake so a taimaka, su kuma mahaukata ne za su yi amfani da sojojinsu da kuɗinsu da al'ummar ƙasarsu a zo a taimaki waɗannan, ga abin da suke so su cimmawa, to ba za su samu wannan nasarar ba.
Saboda haka na ga shugaban ƙasar a Rasha Vladimir Putin ya aika da wannan saƙo, kuma wannan saƙon ya yi exposing ɗin komai cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da kake so ka gane ƙanƙanin lokaci ka kasa gane yana ta maka wahala, to gashi cikin murya 'yar ƙarama ta fasa komai. Ma'ana gurin neman wannan gagarumin iko, to ƙasarsu ma za su iya rasa ta. Dan kai tsaye ya fassara manufarsu. Manufarsu fassara ta shine iko suke nema a yankin Gabas ta Tsakiya, iko nasu su kaɗai, su kori ƙungiyar NATO, su kori ƙasashen irin su Rashan da suke da nasu ikon, su kori irin su China, su kori kowa, ya zama yanzu su ne nan iyayen gidan ƙasashen Larabawa ta Gabas Tsakiya, su za su ringa iko da yankin. Wannan shine babban muradinsu, wanda shi ya sa Putin ya gaya musu, to garin wannan fafutuka ba za ku iya rasa taku ƙasar. Wannan gargaɗi ne kai na kai tsaye, kuma na san saƙo ya isa, kuma yanzu cikin ƙanƙanin lokaci da mu da ku ya tona mana asirin me suke nufi. Sai kuma a ɓangaren ikirari da shugaban ƙasar Amurka ya yi na ayyana Strait of Hormuz a matsayin territory na United States of America, to ƙasar Iran ita ma ta maida masa da nata martani ta hanyar ayyana California a matsayin ɗaya daga cikin territory na Federal Republic of Iran. Babbar magana kenan. Wato shi Donald Trump ya ayyana Strait of Hormuz a matsayin ɗaya daga cikin yankin ƙasar Amurka, ita kuma Iran da ta tashi sai ta ce to yanzu ta ayyana garin California a matsayin ɗaya daga cikin yankunan ƙasar Iran. Kun san California fa an ce fa babban fa birni ne, ya fi girman Najeriya ma a yadda ake fasalta girmansa, kuma yana da ɗimbin mutane masu yawa. Sai dai an ce an gano dalilin da ya sa ƙasar Iran da ta tashi bata ayyana kowane guri ba a cikin ƙasar Amurka sai territory na California. An ce wannan yanki wuri ne da akwai ɗimbin al'ummar ƙasar Iran a cikin shi, wanda kusan a ce yadda ka san ya zama musu wani ɓalli ma a ce na ƙasar Iran ɗin da gaske. Saboda an ce wannan lamari ya samo asali ne tun lokacin da aka yi juyin juya halin ƙasar Iran a 1970 something, wanda wasu 'yan gudun hijira da yawa daga cikin ƙasar Iran lokacin wannan yaƙe-yaƙe da suka tashi sun je sun kafa sansanoninsu a wannan gari na California, kuma sun tara ɗimbin mutane a cikin wannan gari. A yanzu haka a cikin ƙasar Amurka, California yana ɗaya daga cikin yankin da al'ummar ƙasar Iran take da mugun yawa, take da ƙarfi a cikinsa. Saboda haka su ma da suka tashi suka zaɓi inda al'ummar su take, suka ce sun maida wannan yanki a ɗaya daga cikin territory ɗin ƙasar Iran a ƙasar Iran. To wannan shine, saboda abin ya zama wasan yara, ya zama drama. To mu ma bari mu fara ayyana ƙasarka irin yadda kake ayyana tamu, tunda abin ya zama shiririta kawai da bankaura. To wannan shine a taƙaice. Jama'a, zan ɗan yi tsokaci game da sabuwar dokar da aka sa a zaɓen Najeriya. To wannan shine matakin da dama tuntuni ya kamata a ce an ɗauka. A ƙarshe dai a wannan mataki za ta iya yiwuwa ya amfani al'ummar Najeriya a gudanar da zaɓe lami lafiya. Na gani cewa hukumar zaɓe ta fitar da sababbin dokoki na yadda za a gudanar da kamfe daga yau ɗin nan 19 ga watan Agus shekara ta 2026. An sahale ma 'yan takara za su iya shiga lungu da saƙo na faɗin Najeriya su fara kamfe, su fara neman al'umma ta zaɓe su. Sai dai sharaɗin da aka sa shi ne ya fi min daɗi, wato sharaɗin shi ne an haramta yin amfani da addini gurin yin zaɓe. Kar ka je ka tara mutane, ka je ka ce wai ni musulmi ne ku zaɓe ni. Kar ka je ka tara mutane ka ce wai ni Kirista ne ku zaɓe ni. Wannan ya saɓa ma dokar zaɓen Najeriya wanda za a gudanar a shekara ta 2027, kuma dukkan ɗan takarar da ya yi wannan yunƙuri za a ci tararsa kuɗi kimanin naira miliyan 50. Haka ma batun ƙabilanci, batun ƙabila, ka zo ka ce ni ƙabilar Fulani ne, ko ni ƙabilar Hausawa ne, ko ni ƙabilar Birom ne, ko ta ƙabila ne, hakan ma ya saɓa ma dokar Najeriya. Na ce to ƙurunƙus kan ƙus. Yanzu kawai abin da ya kamata shine ka zo ka faɗa wa mutane abubuwan da za ka musu, in kuma kana kan mulki ne sai ka faɗi abubuwan da ka yi, a kalla da idon basira, a auna su a sikeli, a ga ka dace a zaɓe ka ko baka dace ba. Wannan shine kawai. Amma ta yaya za ka zo ka fake da addini ka rinƙa cewa wai a zaɓi wane don kasancewar shi ɗan wani addini ne? Kuma misali ma za ku ga waɗanda ake cewa wakilan addinan ne. Kai yanzu a ce a duniyan nan za a wakilta wanda zai wakilci al'ummar musulmi, sai a je a samo wanda shi rago ne a musuluncin misali. Ai misali a ce yau za a wakilci gidanku, gidanku dai ba addini ba. Ina jin sai kun zaɓi mafi hankali, mafi hikima, wanda kuka tabbatar ba zai iya janyo muku abin kunya ko abin magana ba, za ku ce to je ka wakilce mu. Haka ake jefa wakilci, balantana na addini. Yau idan shugabanci za a yi a ƙasa, aka ce wai za a yi shugabanci ne don a wakilci addini.
To ni ina ganin mai ilimin addini, wanda yake da addinin, wanda aka tabbatar ta kowane fanni cikakke ne addini, ba zai ba addini kunya ba, shi ake tura a matsayin wakilin addini, saboda duk aikinsa, duk motsinsa, duk wani abu da zai yi yana wakiltar menene? Addini ne. Wannan shine asalin wakilcin na addini. Amma ta yaya irin waɗannan 'yan siyasan da muke da su a yanzu, wanda ta kowace irin hanya in dai za su samu nasara za su bi ta, wani irin mai wakilcin addini ne zai je nemi mawaƙa, karuwai da 'yan daudu, ya ba su biliyoyin kuɗaɗe su tallata sa, ya bi malamai na Musulunci, ya bi na Kiristoci, ya bi kai shi fa in dai za ka taimake shi ya samu nasara, Alkur'an sai ya tafi da kai? To haka ake wakilcin addini? Wannan ai rainin hankali ne ai. Babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da wani wakilcin addini. Kansa yake wakilta da 'yan uwansa da abokansa da iyalansa. Ƙasan ma ba wakiltar ta suke ba, domin abubuwan da ƙasa take buƙata ba yi suke ba. Yau mutum kawai ya zo ya dame ku da wane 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 wane. Na ce to wannan mataki da aka ɗauka abu ne mai kyau. Saboda haka wannan mataki da hukumar zaɓe ta ɗauka mataki ne da tabbas zai haifar da ɗa mai ido, kuma zai kawo zaman lafiya a tsakankanin al'umma. Yanzu kowa tashi ta fishe shi. Zo ka yi ma mutane bayanin me ka yi ma al'umma ya kamata su zaɓe ka, menene ƙudurorinka. Amma yanzu an kai matakin da mutum fa babu abin da ya tsinana ma mutane, kawai sai ya zo ya fake wai ai so ake a ga bayan Musulunci, saboda haka a zaɓe shi ya je ya kare addini. So ake a ga bayan Kiristanci, a zaɓe shi ya je ya kare addini. Maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Ƙarya suke, ba duk wani abu da suke ikirari na cewa wani addini za su kare, duk ƙarya ne, ko wata ƙabila, duk ƙaryar banza ce. Kansa kawai suke wakilta. Idan suka samu, mataki na farko da suke fara ɗauka, rayuwarsu ta canza, su mallaki dukiyar da har su mutu da su da 'ya'yansu ba za ta ƙare ba. Shi ne mafarkinsu da tunaninsu, ba wai mafarkinsu addinin Musulunci ya ɗaukaka ba ko wani addinin Kiristanci ya ɗaukaka ba. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Saboda haka wannan mataki da aka ɗauka mataki ne da ni na ji daɗinsa matuƙa. Ni rabon da na ga ma an ɗauki wani mataki akan abin da ya shafi zaɓe a Najeriya irin wannan, gaskiya na daɗe ban gani ba. Saboda haka muna fata Allah Ubangiji ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Wannan zaɓe idan ya zo, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka, Allah ka ba mu shugaban da za ka yi amfani da shi gurin kawo mana sauƙi da kuma canza wannan ƙasa da kuma kawo ƙarshen fitintunun da muke fama da su. Wannan kawai shine addu'ar da za mu yi. Amma maganar a zo a ce mana wannan wani wakilin musulmai ne ko wakilin arna ne, da Allah ku fita daga waɗannan mutanen, 'yan son zuciya ne kawai. Wakilcin addini, haka ake wakilcin addini? Ai mai addini ake sa ya wakilci addini. Amma ta yaya za ka je ka samu mutumin da alaƙarsa da al'umma ma ba ta addinin ba ce, kawai shi alaƙarsa da al'umma ta biyan buƙata ce? In Kiristocin ne ga za su mai amfani, haka zai je rungume su ya ba su kuɗi. In mawaƙa ne, karuwai da 'yan daudu, haka zai je rungume su ya ba su kuɗi. Kai kuma ka ce wai addini yake wakilta. Ta ina mai wakiltar addini zai aikata irin wannan abu da kake ta ɓaɓatu a masallaci ɗakin Allah ka ce sai an zaɓe shi? Allah ya kiyaye. Jama'a, nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullah.